KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana. Yau Allah mai kowa mai komai makaddara al'amura ya kaddara za mu samu tattaunawa da jagoranmu kuma shugabanmu, wato General Manager na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Amma kafin nan, bari in haɗa ku da shi, ku gaisa da shi kuma ku ji wane ne wannan General Manager ɗinmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Hayabi Abubakar Ya'u Lele, General Manager na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan garin Birnin Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma General Manager na Ƙauran Gwandu Online Television, gashi yau za mu tattauna da kai inda yake ka jima baka ce komai ba a wannan gidan talabijin da kuma a kafafen sadarwa, musamman abin da ya shafi a gidan TV da kuma gidan rediyo har ma da 'yan media baki ɗaya. Kamar yadda ka jima baka ce komai ba, wani sako kake da shi, ko in ce me za ka ce wannan karon, don ya kamata ka ce wani abu?
Alhamdulillahi, Muhammadu Bello, ya kamata gaskiya in ce wani abu. Amma kafin nan, kaɗan bani minti guda ko minti 2 domin in miƙa ta'aziyya ta gaisuwa rasuwa wanda muka yi rashi, babban rashi a garin Zuru. Marigayi mai martaba Sarkin Zuru, Major General Muhammadu Sani Sami Gomo da Saka. A jiya ne muke samun labarin ya rasu a ƙasashen waje. To matsayinmu na musulmai kuma na jiha wuri guda, ya kamata in yi amfani da wannan dama a madadina da sauran jama'ata na Ƙauran Gwandu Online Television in miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalan mai martaba Sarkin Zuru, marigayi Sarkin Zuru, in miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga 'ya'yansa da matansa da sauran 'yan uwa da masoya na garin Zuru, da kuma sauran sarakunanmu na Birnin Kebbi a Yawuri da kuma Argungu. Hakikanin gaskiya sun yi babban rashi, saboda duk wanda ya san mai martaba Sarkin Zuru marigayi ya san shi da tausayi da riƙon amana da iya mulki da ba kowa haƙƙinsa da ƙoƙari ƙwarar gaske wurin sha'anin tsaro. To gaskiya sarakunan ga namu sun yi babban rashi, ko in ce mun yi babban rashi. To muna jajanta ma mutanen garin Zuru da 'yan uwa da abokan arziki. Ubangiji Allah ya sa ya huta, abin da ya bari kuma Allah ya sa masa albarka. Bayan haka nan kuma ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga shugabanmu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu a Gwarzon Daular Usmaniya. Hakikanin gaskiya shi ma ya yi babban rashi. To bisa ga wannan babban rashin da muka yi, nake amfani da wannan dama in yi wa mai girma gwamnan jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya ta'aziyyar wannan bawan Allah, shugaba mai girma a Sarkin Zuru, Major General Sani Sami Gomo da Sakon. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya yahe masa kurakuransa. Sauran da ba su tafi ba, Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Abin da ya bari Allah shi mishi albarka. Muna godiya ƙwarar gaske waɗanda suka yi hidima a wurin rashin lafiyarsa, da waɗanda suka je a ta'aziyya, da waɗanda suka wahala a wurin ta'aziyyarsa. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Muna yi ma ilahirin mutanen jihar Kebbi baki ɗaya a gaisuwa wannan ta'aziyya. Ubangiji Allah shi ji kansa da rahama, Allah ya yi masa kurakuransa. A madadin Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan garin Birnin Kebbi. Bari in dawo da tambayar ka, Muhammadu Bello. A gaskiya na jima ban ce komai ba a wannan kafa tamu ta Ƙauran Gwandu Online Television. Kuma ba komai ba ne saboda a ire-irenmu bai kamata muna hitowa muna maganganu a ire-iren waɗannan na siyasa ba. Amma da yake mu ne ake wa siyasa, don mu ne a tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma duk abin da yake yi a jihar Kebbi muna sane, saboda mu ne 'yan midiya ɗin shi, duk inda ya kaɗa ƙafa bakin gwargwado ana ganin mu wurin nan. To kaga Ya kamata mutane su san cewa lalle muna iya ƙoƙarinmu domin ɗauko musu abubuwan da mai girma gwamna ke yi na alheri, muna nuna musu, suna gani, suna ƙara tabbacin cewa lalle mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mutum na mai cika alƙawari. Saboda duk inda ya je ya yi yawon kamfen, inda an ka hito zaɓen da an kai mishi na 2023, kowa ya san cewa alƙawarin da ya yi aƙalla ya hi rabi, waɗanda ya cika ya hi rabi. To kaga dole mu ma mu ɗauko wannan alƙawarin da ya yi da kuma ayyukan da ya yi na cika wannan alƙawari domin mu guda idanun duniya su san cewa lalle mai girma gwamnan jihar Kebbi mutum na mai cika alƙawari. Abin da zan ce a nan shine muna ƙara ba mai girma gwamnan jihar Kebbi goyon baya 100%, kuma za mu ci gaba da ɗaukar abubuwan alherin da yake yi a dukkanin local government da muke da su guda 21. Duk inda ya aiki, insha Allah za mu je mu sa kafan mu mu ɗauko wannan aiki ɗin tun daga farko har ƙarshe, domin mu nuna wa jama'a cewa lalle mai girma gwamnan jihar Kebbi alƙawarin da ya musu yana nan yana cikawa. To yanzu ga rabi aka yi shekara 2, ayyukan da ya yi alƙawari akalla ya cimma rabi ko fiye da rabi. To kaga muna fatan insha Allah kafin ya cimma shekarunsu guda 4, duk alƙawarin da ya yi insha Allah zai kammala su. Kuma da yardar Allah za mu yi tsaye, mu yi tsayin daka, mu ga cewa mun kawo al'umma waɗannan ayyukan da suke yi, a waɗannan ayyukan da yake yi a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. Su kuma 'yan siyasan mu masu takara, tun daga kansila har zuwa sama, muna musu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƙwarin gwiwa wanda za su yi tsaye su wa mutane adalci tun kafin a zaɓe su. Idan aka zaɓe su kuma, alƙawuran da sun kasan sun ɗauka su yi ƙoƙari su cika. Mu kuma a tsaye muke, su ma karan kansu mu bibiye su, mu ga irin alƙawuran sun kawo jama'a, kuma mu ga irin cika alƙawuran da za su yi insha Allah. Kauran Gwandu Online Television a shirye suke domin su ɗauko ayyukan mai girma gwamna da magoya mai girma gwamna da 'yan takarkarinsu baki ɗaya. Za mu ba su gudunmawa 100%.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.